Wani yaro mai shaye-shaye, na bashi tambaya cewa da Allah ina tambayan ka, na ma baka assignment, ka je ka duba tsakanin yau zuwa gobe, ka kawo min sunayen matasa yara guda uku waɗanda ka sani sun shiga harkar shaye-shaye, kuma yanzu rayuwarsu sun kai wani matsayi suna kan hanyar harkar shaye-shaye.
A filin fatawa.
Ɗan uwa, ga Hikima Rediyo tare da ku yau.
Dakta, yau tambayar mu ta farko tana cewa mace ce ta ce mijina yana da ɗabi'a, mummunar ɗabi'a, wanda na yi iya ƙoƙari na in canja shi ya bar wannan ɗabi'un, amma na gagara, ya kasa bari. To bisa haka dakta, ya halatta na nemi ya rabu da ni?
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wala hawla wala quwwata illa billah. To baiwar Allah, yana da kyau ko kin kyauta baki faɗi menene ɗabi'ar mijin naki ba. Duk da kin siffanta ta da cewa mummunar ɗabi'a ce. To amma in dai ba kafirci ba ne, wato ya fita musulunci ne, ko kuma yana yin abin da zai fitar da shi daga cikin addinin musulunci, kamar a ce baya yin sallah. Kin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da yake bambanta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba da shirka shine tarkus sala, mutum ya bar sallah. Ko kuma a ce wani babban zunubi ne, babban laifi ne yake yin sa, kamar a ce matsafi ne, tsafin kuma ya fito fili kai tsaye. Waɗannan mubiqat, waɗanda manyan kaba'ir da ake ce musu masu halakarwa, in dai ba su ba ne, wanda ina zaton insha Allahu baya ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'u ne dai waɗanda suke marasa kyau da yake yi. To in dai wannan ba su fitar da shi daga musulunci ba, za ki iya ci gaba da zama da shi kuma ki ci gaba da nusar da shi. Ita nusarwa da jan hankali ba a kaiwa matuƙa ko ba a kaiwa ƙarshenta. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa ka da wani miji ne, ko miji ne ya haɗa shi da wata mata, ko iyaye ne Allah ya haɗa su da ‘ya'ya, ko malamai ne a gari Allah ya haɗa su da wasu mutane da suke musu wa'azi, babu wani lokaci da za a kai wanda za a ce kai, waɗannan mutane ɗin abin da za a yi an yi, bari mu rabu da su, ko kuma mu musu ma addu'an Allah ya kashe su ko Allah ya halakar da su akan wannan halin da suke yi. Wani yana iya tunanin cewa ai Annabi Nuhu alaihi salam ya yi wannan irin addu'a ɗin. To sai a ce ai Annabi Nuhu alaihi salam Allah ne i gaya masa cewa ba za su imani ba. Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. To kaga wannan shi yana da dama, yana da dama. Amma za mu ga Annabi Yunus da yayi fushi saboda abin da suke faɗa ma, suna cewa a kawo musu azaba. Yace ku ji tsoron azabar Allah fa. Yace ina azabar take? Turo mana ita, a zo mana da ita mu gani. To wannan ya tsorata shi cewa to waɗannan mutanen suna yi wa Allah wannan gatsalin, bare fita ya bar su. Amma wannan sai zama laifi. Saboda haka in Allah ya haɗa ka da wani mutum da yake wata ɓarna, zaka ci gaba da yi masa nasiha ne har Allah Maɗaukakin Sarki ya shirye shi, ko kai wani dalili da zai kawo ya zama na ba kwa tare da shi. To don shiryarwa a hannun Allah take. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya turo shi da shari'a, ya kuma siffanta shi da cewa shi kansa shari'a ne, amma ba shi ne da kansa yake shiryar da mutane ba. Allah ta'ala ya ce wa ma anta alaihim bi musaitir. Sannan Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba kai ne zaka iya ka shiryar da wanda kake so ba, shiriya a hannun Allah Maɗaukakin Sarki take. Saboda haka wani lokacin idan kika ga ko mijinki ko ɗanki ko wani naki yana cikin wata fitina ta rayuwa da rashin ji da wani saɓo, to ki ɗauka cewa ke ma ɗin jarabawa ce Allah ya yi miki, ya gani zaki haƙuri, zaki ci gaba da ƙoƙarin nusar da shi da jan hankalinsa da sauransu da haƙurin zama da shi. In dai wannan haƙurin ba zai cutar da addinin ki ba, ya cutar da rayuwarki, to sai ki haƙuri, ki ɗauka cewa ke ma jarabawa ce a tare da ke. Sannan Wani abu mai mahimmanci dangane da wannan shine hanyar da za ki bi ko hanyar da kike bi kike nusar da shi din. Kaga akwai hanyoyi da yawa na hikima, kamar yadda Allah Ta'ala ya umarni cewa in za a yi da'awa ko za a yi kira ko za a nusar da mutum, a nusar da shi ta hanyar hikima. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Idan za ka yi wa'azi, ka yi wa'azi zuwa kira ga Allah, mutum ya yi kira da bil hikma, da hikima, wal mau'izati al hasana, da kyakkyawan wa'azi, sai mutum ya fahimta. Wataƙil wani akwai wanda in za ka yi masa wa'azi ba nasoshi yake buƙata ba, ba ayoyi da hadisai za ka ta janyo masa ba. Akwai wanda kuma ayoyi da hadisai ne za ka gaya masa. Akwai wanda rayuwa za ka ta nuna masa cewa gawa ne a irin wannan abin yayi, ga yanda ya kasance, gawa ne. Kamar wani yaro mai shaye-shaye, na bashi tambaya cewa da Allah ina tambayan ka, na ma baka assignment, ka je ka duba tsakanin yau zuwa gobe, ka kawo min sunayen matasa yara guda uku waɗanda ka sani sun shiga harkar shaye-shaye, kuma yanzu rayuwarsu sun kai wani matsayi, suna kan hanyar harkar shaye-shaye. Yace ai ba sai na je ma na duba ba, babu. Na tambaye shi ko da Allah yanzu yana da kanwa, ya ce eh. An ce to ko kanwarka yanzu idan wani abokinka da kuke shaye-shaye ya zo ya ce yana son ta, sai aka kira ka a matsayin ka na wanta, aka ce a shawara ga wani ya zo yana neman auren wance, me za ka ce? Ce zan ce ka a bashi. To kaga waɗannan wato abubuwa ne da zai sa shi ya yi tunani a kansa akan abin da yake yi. Akwai wata baiwar Allah da mijinta shi ma yana da wata ɗabi'a wato mummuna, shine ta shan taba. Ita ma ta yi ta ƙoƙari, ta yi ta ƙoƙari ta nuna masa ya daina shan taban nan, sai bai daina ba. To wata rana sai ta wata hikima, sai ta ce masa to ai kaga an ce duk abin da ka ci ka ciyar da ni, ni kuma bana shan taba, saboda haka mu zauna mu lissafi duk tabar da ka sha kara ɗaya nawa ce, sai ni kuma ka ban kuɗin. Eh, to sai ya ga ma ai ya samu sauƙin damunsa da take yi, ya ce ya yarda, na yarda ai haka. Shikenan aka zo aka lissafa cewa kowane kara ɗaya ₦20 ko naira kaza yake sha. In ya zo ya fita ya dawo, kara nawa ka sha yau? Kara kaza ne. Nawa kenan? Kaza. Ungo abinki. Sai ya ɗauka ya bata. Ita kuma sai ta je ta yi banki asusu, sai ta saka a ciki. Aka ɗau lokaci, wata rana sai ya zo ya ce mata yau fa wance, ta ce na, ta ce wallahi ba kanta, haka na tashi ba, ya za a yi ni da Allah, ya za a yi ko ki dan samo mana bashi yanda za mu a samu karin kumallo kaza kaza ka. Sai ta ce masa ina zuwa. Sai ta tafi ta je ta ɗauko bankin nan. Da ta ɗauko banki sai ta zo ta fasa, sai ga kuɗi, ya ce ka masha Allah, dama an ce mata kuna da 'yan dabarun ku. Ya yi ta yabanta. Sai ta ce masa kakka taɓa, ta tattara, sai ce kakka taɓa. Ita ce to a yanzu kowane umarni ta bashi biye yake, kowane umarni aka bashi biye yake, baya da kuɗi ga kuɗi kuma. A kuma aka ce, ta ce kar ka taɓa, ya ce ba zan taɓa ba. Ta tafi ɗakin girki, kicin, ta ɗauko ashana. Tana shigowa yana dai zaune, tun da shi an bashi umarni ya tsaya, sai ga ta ƙyatta ashanan nan kawai ta jefa a cikin kuɗin nan. Ai ko ya tafi ya kifa ƙirji akan kuɗin, ya kashe wutar. Ya ce ba ki da hankali, me ya same ki? Kin sha wani abu ne? Ya ce, ta ce me ya faru? Ya ce yanzu na zo ina neman kuɗi, ina cewa da Allah mu fita, ki fita ki je ki nemo mana kuɗi bashi a makota ko a ina za ki samu mana bashin kuɗi, kuma kin ce ba za a samu, kuma kin fito da wannan kuɗi kuma ki ƙyatta musu ta ki je ga wata ta ɗan fara ƙoniya. Sai ta ce a ai ba hauka ba ne ba. Ya za ki ce ba hauka ba? Ta ce a ba hauka ba ne. Ya za ka ce hauka? Wannan kuɗin da ka gani, kuɗin da kai ka riga ka ƙone su ne, nawa ne da ban ƙone ba yau zan ƙone. Duk naka ka ƙone su. Yace kamar ya? Yace ai ta ce kuɗin da kake bani ne in ka sha taba da muka yi wannan lissafin, duk lokacin da ka bani ni banki nake sakawa. To kaga kai ka ƙona naka, ni wannan ne na yau na tara, yau zan ƙone su. To kaga sai hankalin sai dawo cewa shi ya sani ma cewa yana cutar ta, ba da gaskiya in ya sha kara 10 ya ce 5 ya sha, sai ya bata kuɗin. Amma dai duk da haka ya ga tarin kuɗi cunkus a gabansa, na cewa wannan kuɗin duk ta ya ƙone nasa. Saboda haka daga nan sai ya shiga hankalinsa, kuma Allah ya shirye shi ya abin So yana da kyau cewa ku mata dama Allah ya hore muku hikimomi wajen tarbiyya, wurin jan hankali, wajen nusarwa.
Wannan akwai darasi matuƙa da
So ku ringa amfani da tarbiyyanku da dabaru da Allah ya hore muku da hikima Wurin wato ainihin nusar da mazajenku, sai in abu ya zama ba yanda za a yi ko za ki cutu, to Allah bai sa ki aure don ki cutu ba. Wannan kina iya tuntuɓar iyayenki, su wataƙila za su iya hango wato wata hanya ɗin kafin a kai hanyar rabuwa. In kuma suka hango cewa hanyar rabuwa ita ce mafificiya, to shikenan. Dama Allah ta'ala ya ce wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Shi sa Allah madaukakin sarki ya kawo hukuncin rabuwa ɗin, saboda ya san za a iya samun wani lokacin wanda rabuwan ita ce mafi alkhairi.